Ya yi tsananin fushi kamar wannan ranar ba. Jama'a, kullum muna magana, wallahi ita addini mai sauƙi ne, babu wahala a cikinta. Inna dina yusrun wala yushadda ahadun hadha dina illa galabahu, haka annabi ya faɗa. Malam, duk abin da kai zaka rungume shi kana shan wahala kansa, wallahi zaka samu babu wani addini gura a ciki. Ka duba fa, akan sallah kadai, kaga sallah farilla ce ko ba farilla ba ce? Amma saboda tsawaitawa fa, ana tsawata bayin Allah, annabi ya ce ya yi fushi, fushi wanda bai taɓa yi irinsa ba. To ina ga abun da wanda ya zama ba farilla ba fa, kana tsananta wa mutane abun da babu tsanani a kansa. To shi yasa annabi ya ce inna dina yusru, ita addinin wallahi tana da sauƙi. Wala yushadda ahadun, ba mutum ɗaya da zai yi tsanani addini fa sai ta rinjaye, saboda tana da hanyoyi daban-daban. To haka da annabi ya yi fushi, faƙala, sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna minkum munaffirun, a cikin ku akwai masu kore mutane a cikin sallah ko a cikin ɓangaren wani na addini. Ma'ana abin da muka so mu gane a nan, duk abin da musulunci bai tsananta a kansa ba, kada mutum ya tsananta. Ita addini na Allah ne. Sallan ma umarni aka yi a je a ɗauko, saboda darajarsa sai da aka je har sama ta bakwai aka je aka ɗauko shi ko. To amma ka duba dalilin tsawaitawa ga abin da annabi ya faɗa a kansa. To wannan yana nuna mana a sai ita addini ba ɗan tsananta ba ne. Duk inda ya zo da sauƙi a bi shi, inda ya zo da tsanani saboda ta'azir, don hana kada yi ɓannan wani abu, to nan kuma sai a bi shi. To sai annabi ya ce faman salla bin nasi, duk wanda zai wa mutane sallah, falyukhaffif, ya takaita, khaffif, ya takaita, saboda fa inna fihimul marid, a cikin kunnan, a cikin su masu sallah za a samu mara lafiya, wadda ifa suka ce tsofo ne ake nufi, shine mai rauni, sannan da wanda yake da buƙata. Wataƙila wani ya zo zai shiga cikin garin Wuro Jaɓɓe ne, misali kenan. To da ya zo ya samu ana tsawaita sallah, to kaga wannan an tauye masa wani haƙinsa ko? To shine zalhaja kenan. To da haka wannan abun da yake nuna mana sai shi haƙƙin ɗan adam fa malam daban yake fa, haƙƙin na ɗan adam daban yake. Ku duba fa yadda annabi ya magana akan sallah fa. Ku duba yadda irin yadda aka yi bayani akan falalan sallah da irin daraja ta sallah, amma duk da haka in dai liman zai tsawata mutane, to ya shiga haƙƙin wani. Akwai littafi da ake kiransa abun nan, na manta mawallafin yadda ake kiransa, Albayani fi Salati, bayani akan sallah, wa fada'iliha, da falalolinta. Sannan sai ya kawo da irin abun da idan uzuri ta kama yadda ake abubuwa cikin da irin wanda ake sauƙaƙewa a sallah. To da ya ɗauko wannan hadisin, ya ce mara lafiya da mai rauni da wanda yake da buƙata, to su a sallah ta farilla su sun fi son sauƙi fiye da wasunsu. Sannan kuma ya ce kuma ba da za a yi a gane, yanzu kana cikin sallar nan za a gane ne? Ba za a gane ba. An ce to limamin ne ya kawo a cikin kansa ake buƙata. In yana sallar nan akwai mara lafiya, akwai mai buƙata, sannan akwai dattijai, mai ya kamata? Ya ce ya kamata a takaita. A wata ruwa ya ce in zai sallah shi kadai ya tsawaita duk yadda ya ga dama. Ina fata na fahimta ko? To kaga ana sallama ya yi fushi ne ya sai irin wannan magana. Ku duba hadisin mutumin balarabin wanda yake mutumin karkara da ya zo ya yi fitsari a gefen masallaci, ba cikin masallacin ba. Da aka tashi nan ma mutane suna ta abun nan, fadazarau na zuwa suka tsawata masa. Shi ma hadisin za ku duba wata ruwa, annabi ya ce yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru. Haka annabi ya ce ku sauƙaƙe, kada ku tsananta. Wa bashiru wala tunaffiru, ku dinga kuna mutane bishara da albishir, kar ku dinga kuna koran mutane a addini. Ku duba tarihin Abu Sufyan sanda ya musulunta. Me ya ga yawa annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce to ya musulunta, amma zai yi sallah ba zai sujada ba. Yanzu idan iri na ne in ce to ka tafi kai ka daina musuluncin ma gaba ɗaya, akwai tsanani ai. Annabi ce masa ba damuwa, Mu je. Ranar farko da aka yi, ya kama gwiwa, aka yi sallah, aka yi abun nan, shi bai sujada ba. Washe gari ya ce, to wannan tun da na riga na sun ka, me ya rage? Kaga an sauƙaƙe masa ko? Saboda sauƙin musulunci fa, idan mutum ya musulunta fa, ka duba ka addini akwai sauƙi fa. Yanzu idan musulmi ya musulunta, kai da ka daɗe a musulunci, hukunci ku daban-daban fa. Ka ɗora ka sai ka karanta Fatiha, sai ka karanta sura, ko ba haka ba ne? To yanzu idan mutum ya musulunta yau, ka ce masa dole in bai iya Fatiha ba sallarsa babu? Tambayan ku nake. Eh, to shi ne aka ce musulunci tana da sauƙi. Menene mafita? Ka yi karatu, ka nemi wani hanyoyi ne musulunci ta sauƙi a mutane. Da wani ya musulunta a lokacin din ya tambaya ya zai yi sallah, Annabi ya ce masa idan kai Allahu akbar, sai ka ce akwai masa subhanallahi walhamdulillahi wala wallahu akbar, sai ka kama gwiwa. In ka tashi, in ka kama sujada, kai haka, in ka har ka gama sallarka. Yanzu wanda ya musulunta da kai ka dare, kai sallah ka za ka bi sallarka? Tambaya nake, za ka karɓa? Ba za ka karɓa ba. To shine musulunci ita wallahi tana duba hanyoyi mafita daban ne a musulunci, hanyoyi daban-daban na sai saboda a samu sauƙi. Shi yasa ake samu hadisai da nasikh da mansukh da muqaddam da muakhar, saboda me? A samu sauƙi a rayuwa. To Allah ya sa mu dace. To wannan kenan hadisi na ya nuna mana a sai mutum yana da dama yayi fushi sanda ya ga wani abun da ba shi ba a cikin addinin musulunci. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا سليمان بن بلال المدني عن ربيعة ابن أبي عبد الرحمن عن يزيد مولى منبعث عن زيد بن خالد الجهني أن النبي صلى الله عليه وسلم سأله رجل عن اللقطة فقال: عرف وقاءها، أو قال وعاءها وإفاسها، ثم عرفها سنة، ثم استمتع بها، فإن جاء ربها فأديها إليه. قال: فضلت الإبل فغضب حتى احمرت وجنتاه، أو قال احمر وجهه، فقال: وما لك ولها معها سقاؤها وحذاؤها، ترد الماء وترعى الشجر، فذرها حتى يلقاها ربها. فقال ذات، فقال: لك أو لأخيك أو لذئب. Wannan shi hadisi na Zaid ibn Khalid al-Juhani, Annabi sallama wani ya tambaye shi, ya ce masa, ya Rasulullah, ya tambaye shi game da luqda, game da tsintuwa. Idan ka tsinci wani abu, ya yanayinsa? Wato musulunci addini na tarbiyya fa, duk abun da ba naka ba akwai inda aka aje mahallinsa. To sai ce arif wiqaha, ka sanar ko kuma ka yi cikiyar wiqaha, igiyanta. Idan abu yana da igiya, wiqa igiya ne abun da yake riƙe jaka, ko wi'aha ko kuma maɗauki. Wika'a asalin igiya, wi'a'u kuma abun da yake ɗaukan abu. Tsakanin biyu abun da idan jaka ne wacce take da igiya, to sai ka sanar ka ce igiyan ta kala kaza ne. Idan kuma jaka ne wacce bata da igiya, shine wika'u, bata da igiya ne ita, to ka ce wannan kuma gashi gashi ga yadda take. Wa ifasaha, sannan kuma da boron. Ifasu suka ce boro ne wanda suke yin sa da suna yin sa dai da fata. Wani yana da igiya, wani bashi da igiya. To sun ma'arifa sana, sannan sai mutum ya dinga yana wannan cikiyar har tsawon shekara ɗaya. To shekara malamai suka yi bayani, ka san fuqaha'u da istinbadin su, wasu suka ce a area da abun din da ka gane wannan abun, za ka yi wata 3 a area kana cikiya, sannan sai ka yi gabas da wannan gurin wata 3, sannan sai ka yi yamma da wannan abun wata 3, kudu wata 3. Nawa ne? So huɗu ba shi ne shekaran ba? Haka wasu suka ce. Wasu kuma suka ce a inda ka ce a area wannan gurin din kai shekara, kullum za ka zo ne ko lokaci lokaci? Suka ce lokaci lokaci za ka dinga kana zuwa, in an ji a zo, in ba zo ba kuma shi kenan, a da kenan. To sannan ya ce sun mastamti biha, sannan sai ka ji daɗi da ita in ba a gane mai shi ba, kai da kai wannan tsintuwa. Fa in ja'a rabbuha, idan mai ita ya zo, fa addi ha ilai, sai ka mayar masa. Misali a ɗauka ba a gane ba sai ka ɓatar, inda ka ɓatar in mai shi ya fito biya za ka yi.
Tabbas biya za ka yi, don fuqaha sun kawo wannan, in dai ya zo to ka lallai a tamma wani na ɓatar, to biya za ka yi, ka shirya biya, ka biya shi kayansa. Kala ce fa dallatul ibil, ɓataccen raƙumi fa. Fa ghadiba, nan ma Annabi sallama yayi fushi, saboda raƙumi yadda ya zo hadisi da bayanin malamai tana iya yin sati ta dawo, za ta yin kiwo sati ɗaya da kanta ta dawo. Wata suka ce tana yin kiwon nata 24 hours ne, za ta je ta dawo. Raƙumi zai iya yi kiwo daga nan har ma balwa je ya dawo, ko ba kowa za ta iya ta dawo, tana da wannan. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ransa ya ɓaci, hatta marrat, sai da wajnatahu, sai da jannayinsa wato suka fito. Jannayin shi ne jijiyoyin wuyan nan. Farko suka ce wajnatahu kundukukinsa ne nan, kumatunsa, sai da suka yi jajawur, an gane ɓacin rai a fiskansa. Au kala koko suka ce himarra wacce fiskansa ya yi jajawur saboda ɓacin rai. To saboda wannan kuma wasu suka ce saboda al'adar Larabawa sun sani idan raƙumi ya bata ko ya tafi, sun san kwanakin da take yi. Amma wannan ya ƙara ya yi tambaya saboda a ƙara gane raƙumi in ta ɓace kamar yau in ka ganta ta fita gida, to ta iya ta dawo. Fagala sai ya ce wa malaka walaha, me ya game ka da ita? Walaha, tana da komai da komai ɗinta. Ma'aha, yana tare da ita, siqa'uha, abun shanta. Ma'ana ita idan ta sha ruwa ta kan iya daɗewa ma kafin ta nemi wani ruwa. Sannan wai za sannan kuma tana da kofutunta da ƙafafun za ta iya dawo gida, tana iya gane hanyar gida. Taridul ma, tana tisgar ruwa, tana zuwa gurin ruwa. Sannan wa tar'a, tana kiwo a shajara wajen tana cin bishiyoyi. Ita ba ta da matsala komai, tana tattar da abubuwan nata. Annabi ce fadharha, ka barta, hatta yalqaha rabbuha, har mai ita ya gane ta. To nan ne wasu suka ce tana iya yin sati ɗaya, wasu suka tana iya yin kwana 40 kuma za a iya gane ta. To kala ya ce fadallatul ganami, ɓataccen ƙananan dabbobi fa. In ya ce maka ganam, a asalin Larabawa ƙananan dabbobi ne, irin tinkiyoyi da akuyoyi da raguna, amma kaza da mai ba su shiga ciki ba. Haka nan idan aka ce maka shatu, shatu kar ka ɗauka ka ce rago ne ko abu na, a'a, shatu akuya komai ya shiga ciki, saboda a Larabci suna da sunansu. Akuyoyi ana kiransu ma'azu, tinkiyoyi ana kiransu danu, kaga suna da suna. Amma ana iya kiransu da shatu, ana iya kiransu da ganam, duk ɗaya ne. To kala ya ce laka, in ka same ta a bayan gari to naka ne, auli akhika, ko na ɗan uwanka, auli dhibin, ko kuma na kerkeci, tsakanin biyu ɗaya, don tabbas tsakanin wannan kan zai iya faruwa. To shine suka ce to a sai in ka samu irin wannan ajeji kam ba cakiya kenan ko akwai? Suka ce nan malaka ɗin nan zaka ɗauka ne. Laka idan ka ɗauka me ya kamata ka yi? In ka dawo sai ka sanar. Shi kuma haka doka ta take, ko da baka gan shi a nan ba. Haka wasu malai suka kawo, suka ce laka naka ka riƙe shi ka dawo kai cekiya, in mai shi bai fita ba ka yi amfani da shi, in ya fita sai ya yi kima, in ka batar da shi sai ya yi kima, ko kuma na dan uwanka in ka batar ko zai iya zuwa ɗauka, ko kuma dabbar jeji ta cinye shi. To abin da ake buƙata a nan, fushi wajen nasiha ko wani abu in ta kama. To wannan kenan. Sannan kuma kaga mun ƙara samuwa game da bayanin yadda ake sanar da abun da ya bata. حدثنا محمد بن علاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أشياء كرهها فلما أكثر عليه غضب ثم قال للناس سلوني عما شئتم. قال رجل من أبي؟ قال أبوك حذافة. فقام آخر فقال من أبي يا رسول الله؟ فقال أبوك سالم مولى شيبة. فلما رأى عمر ما في وجهه فقال يا رسول الله إنا نتوب إلى الله عز وجل. Hadisi na Abi Musa al-Ash'ari ya ce an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama game da wani abu karihaha, Annabi ya ƙyamaci irin wannan tambayan. Ka sa kawai lokacin da za ka yi mutum tambaya ka gane a fuskar sa baya son wannan abu. To idan ka gane da sun samu sai ka bari. Falamma uksira alai, sai sanda suka yawaita, ba su gane ba suka yawaita wannan tambaya. To gari ba sai fushi.
Summa qala lin nasi, sannan yake ga mutane, saluni amma shi'tum, ku tambayi duk abin da kake buƙata, zan ba ku amsa yau. A bacin ransa ne. Qala rajul, wani ya ce, man abi, waye ne babana? Qala, ya ce, abuka Huzafa, babanka Huzafa ne. Wasu suka ce abin da sai tambayi wannan saboda akwai wanda suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ka tambayi zai iya baka amsa a kansa. Wani kuma akwai wanda kuma ake tunani kaman ba 'ya'yan halal ba ne a cikin inda suke ne. Shi ne ake so kowa ya tambaya a gane saboda a tozartar da wani. To, duk malamai su yi bayani akan wannan. Ya ce babanka Huzafa. Faqama akhar, sai wani ya tashi, faqala ce, ya man abi ya Rasulullah? Qala ce, abuka Salimu, babanka Salimu ne. Maula Shaiba, shine yantaccen na Banu Shaiba, su suka yantar da shi, Shaiba shi ya yantar da shi. Falamma ra'a Umar, sanda Umar ya ga mafi wacce a fuskar sallallahu alaihi wasallam, faqala ce, ya Rasulullah, inna natubu ila Allah azza wa jalla, mu dai muna tuba zuwa ga Allah azza wa jalla. To kaga a nan ma ya nuna mana mutum in aka tambaye ka abin da baka, zaka iya ka nuna mutum a fiska baka so wannan tambayin da ya maka ba. To sannan kuma idan kuma mutane suka gane, ko malamin ka ne, ko in kana masa magana kaga yanayin yadda yake baka amsa, kaga fiskansa ba kamar yadda ka saba da shi ba, to ka bari. To shi yasa in mutum zai fara karatu ya kamata ya karanta, in ka karanta Ta'lim Muta'allim zai baka ladabin koyon karatu da zaka yi gaban malaminka. In yana gaje zaka iya ganewa, idan kuma ba a son magana zaka iya ganewa duka, zaka sai da zaka bi da shi. Yana da kyau musamman ma Yola kan ba su cika ka fara karatu baka karanta wani, saboda kada ka raina malamai. Hatta takardun hadith kamar ido Manhaj Zawin Nazar, irin su Tadribur Rawi, irin su abun nan Misbahu Rawi na mana Abdullahi Gwandu, duka a ƙarshen littattafan ana kawo babin adabul muhaddis, ladabi mai ba da hadisi, sannan kuma da adabul ɗalibi hadis, ladabi mai neman karatun hadisi, ya zai zama da malaminsa. Ina fata na ganewa. To wannan kaga wannan kenan, idan ka gane lalle gashi nan bai son wannan ko baya son wani magana, to ka takaita kawai ka bari, shi yafi. To Allah ya samu dace. Sai babi na gaba, man baraka ala rukbatayhi indal imami aw al muhaddith, wanda yayi durkuso akan gwiwowinsa wajen shugaba ko wajen mai ba da karatu. Ya ce haddathana Abul Yamani qala akhbarana Shu'aib an az-Zuhri qala akhbarani Anas ibn Malik anna sallama kharaja faqama Abdullah ibn Hudhafa faqala man abi, faqala abuka Hudhafa. Thumma akthara an yaqula saluni, fabaraka Umar ala rukbatayhi faqala radina billahi rabban wa bi islam dina wa sallama nabiyyan, fasakata. Hadisin nan duka da wanda muka karanta a baya suna ƙara ƙarfafa juna ne, suna ƙara bayyana juna ne akan ruwayoyin hadisin da yadda abun yake. Hadisi Anas ya ce, shi Zuhri ya ce Anas ya bani labar man sallama ya fito wata rana, Abdullahi ibn Huzafa ya ce, ya Rasulallah, man abi, waye ne babana? Fakala ya ce, abuka Huzafa, babanka shine Huzafa. Abu da nake so mu gane anan, kun ga anan da Annabi ya ce saluni ma ashitu, idan kuka duba ruwayan, kaga ruwayan ta Abi Musa al-Ash'ari ne. To kaga nan kawai sai irin ruwayan ne, amma kuma na Anas ibn Malik ne, kuma duk ruwayan ɗaya ne, amma kuma ka duba akwai bambancin sigan abun, kowa da yadda ya ɗauko. To kaga nan da Umar da ya gani anan sai ce inna natubu ila Allah azza wa jalla. To kaga nan kuma Umar din abun da zamu karanta kwanan kuma zaka ga abun da zai faɗa kuma daban, kuma hadisai kusan guda ɗaya. Wannan rana ɗaya kai wannan abun ko rana ko akwai bambancin rana, bari mu so mu gani. Fakala ya ce saluni, kumin tambaya. Summa akthara an yaqul, Annabi yana yawaita fara ya ce saluni, ku tambaye ni. Fa baraka Umar, sai Umar yayi durkuzu akan guwansa yace radina billahi rabban, mun yadda da Allah shine mahalicci, wa bil islam dina, kuma mun yadda addinin musulunci shine addini, sannan wa bi Muhammadin nabiyya, sannan mun yadda sallama wato annabi ne. Fa sakar, sai yi shiru. Ina fata ana ganewa.
Ita wannan akwai bambanci, suka ce kwana da kwanaki ne suke masa wannan abu. Duk sanda aka zo sai wani ya balle ya ce a tambaye shi waye ne babansa, ko kuma ya yi tambaya akan wani abu ya gaya masa. Amma su sun fi ba da ƙarfi akan iyaye saboda abu da na gaya mana ɗazu. To Allah ya samu dace. To kaga nan mai nuna mana a sai kaga yayi durkuto ne akan gwiwoyinsa, ko wajen shugaba ko wajen mai ba da abun nan, saboda me? Saboda matsalan da ya ga abun da yake so ya faru da shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai babu na gaba, man adal haditha thalathan li yufhama anhu. Babu da ke magana wanda yake mai da zance so uku saboda a fahimce shi. In ka gane ba a gane ba, to maimaita abu ba laifi ba ne, saboda komai ana buƙatan fahimta ne. Ina fata ana ganewa. Kullum ina yawan magana in ce mana tsarin yadda abu yake, ilimi daban, shiriya daban, fahimta daban. Ko kuka ba ku fahimci abun haka ba ne? Ita addini da wannan abu yake tafiya. Ilimi daban, fahimta daban, shiriya daban. Amma kuma tushen su duka ilimi ne, shi yake kawo sauran ɗin. Amma ilimi ba shi yake nuna kana da fahimta addini ba. Shi yasa na sallama addu'an da yawa babbansa da abba da ya ce masa Allah ya koya masa littafi, sai ce faqihu fi dini, ka fahimtar shi addini kuma. Don karatun in ka karanta shi ka fahimce shi, amma in ka karanta baka fahimce shi ba, to sai a hankali. Za ga suna da tarin ilimi ba su da fahimta, wannan daban. Za ga ko wani yana da ilimi, yana da ga ya fahimci abun, amma shiryan abun da ake buƙata ba zai yi shi ba. Kaga nan ma daban. Shi yasa Allah yake cewa afara'aita man ittakhadha ilahahu wa adallahu ala ilmin. Allah ya ban baka labari ba, baka labari. Wato wanda ya rigi sauransa shine Allahnsa. Allah ya sai muka ɓadda shi yana da ilimi, ga ilimin an ɓadda shi. To a kenan sai mara suka ce a sai ilimi baya hana bata. To shi yasa rashin mai da kowane abu a gurbi sai muke shan wahala. Yanzu ga wani, in wani malami yayi wani abu, gashi nan da ilimi, a ce to ga wani malami ma yayi, to amma fa bashi da shiriya. Tunda Allah ma ya ce ba mu baka labar wanda yake sunan shine Allah ta'ala ce fa adallahu law ala ilmin, yana da ilimi, Allah ya ɓadda shi, ya shafe ilimi, bashi da amfani. Wa khatama ala sam'ihi wa basari, sai Allah ya shafe ganin, ba ganin basira ba ne, ji ba ji na basira ba ne. To don haka duk tarin ilimin mutum wani lokaci kada ya ba mutum tsoro, ka duba ya fahimci abin da ake buƙata ko bai fahimta ba. In bai fahimta ba, ilimi fa ba shi da amfani. Shi yasa Rasul yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini. In Allah yana son ka da alkhairi, zai saka fahimci addini lami lafiya. Ka fahimci ko baka da ilimi mai yawa, in ka fahimci addini to saka gode wa Allah. Amma in ka tara su ya zama to kuma ga taro baka fahimta abin da kake ciki ba, to ilimi bai yi amfani ba. Da sai kula da sallah yake roƙon ilman nafi'an ɗin nan, ilimi mai amfani shine na fahimta kenan. To don haka Allah ya sa mu dace. Ina bar ku fahimci bayani na ko? To don haka kowane abu yana da mahallinsa. Yanzu ku duba kamar hidaya, shiriya. Shiriya shi da kansa ma kala shida ne. Shiriyan da kansa kafin ka gane ma sai an ɗauko kala shida shi ma daban-daban. Da akwai hidayatul irshad, addilala da alqabul da at-tawfiq, duka akwai su. Kowane da yadda yake, kuma kowa da irin yadda Allah yake shiryar da shi. To Allah ya shiryar da mu, sannan ko Allah ya fahimtar da mu. To shine ya ce saboda a gane karatun. Fagala sai ya ce ala wa qawla zur. Wannan maganan hadisin dogo ne, amma an kawo mana mahalli shahid ne. Ina sallama yake cewa ala wa qawla zur. Annabi yake cewa ku saurara da zance ta ƙarya. Zur shine magana ta ƙarya, magana da babu shi a ce tana nan. Annabi sallama yana maimaita wannan abu sau uku. Ibn Umar yake cewa, kala Ibn Umar yake cewa Annabi sallama yake cewa hal ballagtu salasan, na isar, na isar su uku. Saboda yana so a fahimta ne. Da ya ce wa ƙaula zur ɗin nan ya maimaita ta bayan kuma sai ke faɗan hal ballagtu, shin na isar, na isar. To kaga nan ya mai da maganin su uku saboda mai, saboda Annabi sallama yana so a gane ne. حدثنا عبدة قال حدثنا عبد الصمد قال حدثنا عبد الله بن مثنى قال حدثنا ثمامة ابن عبد الله عن أنس النبي أنه كان إذا سلم سلم ثلاثا.
Wa idza takallama bi kalimatin adaha thalathan. Hadisi Abdullahi, Sumat ibn Abdullahi daga Anas, Annabi sallama ya ce in zai sallama yana sallama sau uku, sannan kuma in zai magana yana magana ne sau uku saboda ya maimaita shi. Sallama sau uku nan malamai sun yi magana a kansa. Misali, in yi sallama ba a amsa ba, yana tsammanin kan ba su ji ba, sai ya sake yi. Ba zai ringa yana musallama assalamu alaikum, assalamu, ba haka ba ne. Dama an ce maka saboda a gane yana sallaman nan, in ba a gane ba sai ya sake yin sallama, amma in amsa da shi kenan. Haka nan ko magana ko kalman ya faɗi magana, in ya ga ba fahimce ta ba, to zai maimaita ta sau uku. Saboda mai? Saboda a gane. To a sai kenan duk abin da ake buƙata, ko zance kake da mutum baka gane, kar ka ce eh ka gane. Ko da karatu kake a gaban malami, ko da hadisin nan zaka daɗe ka yi shekara ka san baka gane ba, kar ka wuce. Ka gane ka fahimta ya fi ka tara abin da baka fahimta ba. Sannan idan ka haɗa abun naka ɗin da tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah, kuma sai Allah ya koya maka abun da baka sani ba. To shine tushen abun kenan. حدثنا عبدة بن عبد الله قال حدثنا عبد الصمد قال حدثنا عبد الله بن مثنى قال حدثنا صوت بن عبد الله أنس النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا تكلم بكلمة عادها ثلاثا حتى تفهم عنه، وإذا أتى على قوم سلم عليهم سلم عليهم ثلاثا. Hadisin nan fa duk ɗaya ne wanda muka karanta a yanzu. Duk ruwayan da muka ɗauko nan babu wani canjin abun da aka canja a ciki, ko akwai? Wanda muka karanta da wanda yake yanzu. Abdatu, an ce Abdatu ibn Abdullahi, dama haka ne aka san da shi. Amma bayani a gaba ya ce annahu idza kana idza takallama bi kalimatin adaha salasan, in zai zance yana mai da su uku hatta tufhama anhu, har sai an fahimce shi. Yace wa idza ata ala qaumin, in ya zo wa mutane yana musallama su uku. Kaga nan kuwa babu magana in ya je wajen mutane, ko baka ba ne? To kaga wannan ƙari ne ruwayan da lafazi yadda ya ji shi, yadda ya zo masa. Sannan kuma kana da dama idan ka ruwaito hadisi, idan kana so a gane, kana iya ka kawo lafazin da za a iya ganewa a hadisi, musamman abin da ya zamanto irin idraji. Kaga wace annahu kana idza takallama, ya kasance in zai yi magana. Kaga nan ya nuna maka Anas ɗin shi yake baka labari ne, sannan kuma yana so ya baka labari za ka yi ka gane ga yadda annabi yake da mutane. Ba magana annabi ba ne fa, yana gaya maka ɗabi'un annabi sallallahu alaihi ne. Ina fata ana fahimta ko? A sai gane ɗabi'a wanda ba annabin ne ce ga yadda yake yi ba, to a sai kana da dama ka kuskure maganan saboda a gane. Yanzu hadisi wailul lil aqabi minan narin nan, asalinsa ai haka karatu yake, amma Abu Hurairah da yana so a gane sai ya ce asbighul wudu. Wannan ba magana annabi ba ne ba, wannan yana idraju ne fil hadisi, an nade magana ne a cikin magana. Saboda me? Saboda yana so a gane, a fahimta. Da ita ce to ki kyautata alwalan yadda ake buƙata. Saboda me? Wailul lil aqabi minan nari shine magana annabi, shi kuma sai ya koro wani sharhansa saboda a gane. Jama'a, an fahimta da kyau ko? To wannan shine kenan. To don haka a sai in ka zo taron jama'a, wataƙila ka yi sallama suna shagalin, to kaga ba za su fahimce ka ba. To amma in kai ɗaya suka ɗauka shi kenan. Amma ba wai an sunanta maka in ka zo mutane dole sai ka musu sallama sau uku. Ina so mu fahimci karatu, kar ka ce to an ce annabi zo wajen mutane na musu magana uku, bari ni ma in yi sallama uku. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, ce wannan kam ya dai kam, musamman idan yana ruqiya ce ko aljanu ne suka buge shi ne kam, yanzu ya koma sallama uku ya sa mutane ko ba ka ba ne, za ka sun tabo shi ai, ya ne sallama uku. Sun ka taba ce a shi fahimta, ya fahimci dai annabi yana mutane sallama uku ne. Kaga nan bai fahimci abin da ake buƙata ba, muddin idan ba su fahimta ba. Amma ya sun fahimta, babu laifi a kanka, kai sallama ɗayan ɗin. حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن يوسف بن ماهك عن عبد الله بن عمرو قال تخلف رسول الله في سفر سافرناه، فأدركنا الصلاة، فأدركنا وقد أخذنا الصلاة صلاة العصر ونحن نتوضأ، فجعلنا نمسح على أرجلنا، فنادى بأعلى صوته ويل للأعقاب من النار مرتين أو ثلاثا.
Hadisi na Abdullahi Amr ibn Asi a wannan kenan a gaba na yadda aka kawo shi. Amma hadisin nan in ba a manta ba, mutum uku suka ruwaito shi. Akwai Abu Hurairata, akwai Aisha, akwai Amr ibn Asi. Ko ba ku taba karo da hadisin ba? Eh, ba ku taba ba? To duk wanda ya karanta Umdatul Ahkam zai same shi a ciki. Eh, ko Umdatul Ahkam ya zube ne kam? To ana so in kai ka yi ƙoƙari ka riƙe shi, sannan ka yi ƙoƙari duk inda ka karanta abu ka riƙe shi, ka gane shi gaba. Kaga nan na Amru ibn Asi shi kada aka kawo, kuma duka sun haɗu ne suka rawaito wannan hadisin sukan su uku a babin na alqara'in. Ina fata ana ganewa. To amma kaga nan kuma sai aka kawo shi shi kadai. To me ake nufi da wannan? Me yasa aka kawo shi shi kadai ba a kawo sauran ba? To da haka kaga wannan ya nuna maka duk wanda ka ɗauko ka kawo yanzu haka da za ka same shi a wani guri, kaga ka same shi daga Abu Hurairah ne, yadda na ɗauko mana ɗazu. Da ya ruwato sai ce asbigul wudu wailul lil aqabi minan nari, shi kadai ya ruwato shi da ƙarinsa. Amma ruwaya na Aisha da wannan su kuma wannan din suka kawo, amma shi Abu Hurairah da ya tako da ya ɗauko shi kadai da ya kawo sai da ya ɗauko da wancan lafazin. Amma in dai inda suke haɗe ba za ka samu wannan asbigul wudu ba. Ina fata na ganewa. Wannan ina so in warware mana ne don za ka same su a wasu takardu daban. Ya ce takhallafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safarin safar na sallama ya mai ko ya fake a tafiyar da muka yi, ma'ana irin ya ɗan je biyan bukatansa. Sannan sai ya riske mu hakika lokacin sallah yayi, ya riske mu lokacin sallah yayi, amma kuma lokacin sallar la'asar ne. Wa nahnu natawadda, muna alwala. Waja'alna, sai muka shiga, namsahu ala arjulina, muka shiga a wannan lokacin muna yin shafa ne akan kafafuwanmu. Fanada bi a'la sautihi, sai yayi kira da babban muryansa ya ce wailul lil aqabi minan nar marrataini aw salasan. Yayi so biyu ko so uku saboda su gane ana buƙatar cikakken alwala ne. Ina fata ana ganewa. Ko da ko malamai da wasu wadda suke magana a kansa akan wannan hadisin, muqaddam ne ko mu'akhkhar ne, mansuhi ne ko wadda ba mansuhi ba ne. Sannan idan aka hada da ayoyin Qur'an da ya kawo famsahu ɗin nan, ku yi shafa ɗin nan, abun da ya kamata a yi shafa, abun da zai nuna maka in ka rikice abu ɗaya ne nan ma akwai abun da mutane ba su gane ba. Duk maganar da aka ce maka Qur'ani ya kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi magana a kansa. Gardama abu ɗaya ne kawai. Kawai kar ka duba gundarin karatu yanzu, a'a, ka duba annabi ya yake alwala, ko ba ka ba ne? Kawai ka huta. Duk inda ka rikice, inda hukunci ya zo ka rikice a hukuncin nan, to bar Qur'anin, ka bar abun da ka ɗauko gundarin karatun, ka duba to wannan ya haka kam shi annabi ya yayi, ba shi kenan ba, ko ba shi kenan ba? To kaga da za a koma wannan duk rikici ba za ka taɓa samun rikici ba. A to duk wanda ya jawo maka Qur'ani, an jawo maka hadisi, ce to ba hukunci addini yake ko kuma tabbata sai annabi ne zai yi, to yayi alwala. Mun fahimta yanzu kam ko? To wannan malam duk abun da ya rikice maka, in dai wani hukunci ne, wallahi hukunci sa mai sauƙi ne. Ana kaza, ana kaza, ya ce to shikenan, bari mu duba shi din yayi. Akwai hadisi Abdullahi ibn Zaid yayi, da aka tambaye shi annabi yake alwala, ba nuna musu yadda annabi yayi alwala ba, shafa yayi, faghasala kilta rijlaihi, haka ya faɗa, annabi ya wanke duk abu haka, haka annabi ya wanke, ko ba haka ba ne? To wani abu fahimta ne, fahimta ne fa, rashin fahimta ne ya ma mutane yawa. Sannan kuma ana sau da karatu ba a nutsu a fahimci abin da aka karanta. Shi yasa ake buƙata duk abin da zaka karanta ka tsaya kai ƙoƙari kana haɗa tsakanin abubuwan ka gane. To kaga wannan duk wanda zai zo maka rikici, ai ga abin da Qur'ani ya faɗa, ga abin da wa yake maka fasara Qur'ani? Annabin ne. To yayi alwalan, gaya min. Ai na karanta abu bare da ya karanta yadda yayi. Jama'a an fahimta ko? To shikenan, kowa ne zaka kada shi a nan, kowa ne shi.
Babu wani hukuncin da zaka gani a yi shi a ce maka babu yadda annabi ya faɗa bai yi shi, wallahi babu shi. Babu hukunci da ya ce maka wai annabi ya furta shi bai yi shi ba, kai, da wuya ka same shi. Zaka samu lallai yayi ko kuma yayi a tabbatar. To wannan in ka fahimci wannan, to zaka samu zaman lafiya da kowa. Amma in dai kai ma baka da basira da zaka gane wannan, to shikenan ka riga gardama da rigima da mutane. To Allah ya samu dace. To sanadiyar kenan sallama da ya ce azaba ya tabbata ga lil aqab da dunduniyan nan, suka ce wato alkhasu urida bihil amu ne, an kawo dunduniya amma kafan ne, ma'ana azaba ya tabbata duk kafan da ba a wanke ta da ruwa, duk kafan kuma da lam'a ta rage ita ma ta shiga uku. Wasu hadisai sun zo suka ce idan aka yi tashin kiyama, wuta ta ƙasa ƙasa za ta zo ta fara kama dunduniyan da ba a wankewa. Ta ƙasa sai an maida ta tukun, ta ce ita ta ga abinci tun kafin a kai ta, ta ce ta ga abinci. To don haka da wannan ya kamata kenan duk wanda zai alwala ya tabbatar ya wanke dunduniyansa yadda ake buƙata. Babu ta'limin rajuli amatahu wa ahlahu. Babu da ke magana akan mutum ya koyar da amatahu, kuyangarsa, wa ahlahu, da iyalan gidansa. Haka ake buƙata. Da idan da hali ka koyar da iyalanka ko baiwanka ko boyin ko wanda kuke tare da, in dai musulunci ne mutum yana ƙarƙashinka, to dole ka ɗauki nauyin koyar da shi ko ka ɗauki nauyi a koyar da shi. حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا محاربي قال حدثنا صالح بن حيان قال قال عامر الشعبي حدثني أبو بردة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لهم أجران، رجل من أهل الكتاب آمن بنبيه وآمن بمحمد صلى الله عليه وسلم، والعبد المملوك إذا أدى حق الله تعالى وحق مواليه، ورجل كانت عنده أمة فأدبها فأحسن تأديبها وعلمها فأحسن تعليمها ثم أعتقها فتجوزها فله أجران. Hadisi na Amiru Ashabi ya ce Abu Burda ta al-Aslami ya bashi labari daga babansa na Abi Burda, ya ce manzon Allah yake cewa salasatun, mutane guda uku, lahum ajrani, suna da lada guda biyu. Mutane guda uku suna da lada guda biyu. Farko dai, rajulun min ahli kitabi, mutum daga ma'abotan littafi, amana bi nabiyyi, ya yi imani da annabinsa, wa amana bi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sannan ya yarda da annabi sallallahu alaihi wasallam, lada guda biyu. Ga lada yarda da wancan annabin, sannan ga lada kuma yarda da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wal abdul mamluk, sannan sai bawa al mamluk wanda ya zamanto mallakakke. Ina fata ana ganewa. Kaman bari bari ba mu ne muke da su ba, ko ba mu muke da su ba? Amma suna yawan cewa su bayin Allah ne, mu din ma bayin Allah ne. To idan adda haqqan Allah ta'ala, idan ya ba da haƙƙin Allah maɗaukakin sarki, wa haƙƙi mawalihi, da haƙƙin wanda yake jibintar da shi, yake lura da shi, to shi ma yana da lada guda biyu: ga lada na haƙƙin Allah, ga lada na haƙƙin bauta da yake bayarwa. Yanzu ku duba kaman wanda ya yi Mukhtasar Khalil, suka ce bawa ne kuma soja ne. Kaga wannan babban bawa ne, ka gani. Suka ce bawa ne sannan kuma daga cikin askarawa. To kaga wannan, kaga abun da nasa ya zo sosai. Sannan wa rajulun, da mutum, kanat indahu amatun, akwai kuyanga take kalkashinsa, fa addabaha, ya ladabtar da ita, fa ahsana ta'diba, sannan kuma ya kyautata wannan koya mata wannan abun da ake buƙata na ta'dib. Sannan wa allama, ya koya mata, fa ahsana ta'lima, ya kyautata wannan koya mata, summa ataka, sannan ya ‘yantar da ita, fa tajawwaza, sannan ya aure da ita. Annabi sallama ya ce wannan mutum yana da lada guda biyu. Kamata kaman baiwa ne ƙarƙashin ka, ka ware ta daban, a'a, bal ma ka fi kyautata mata fiye da wannan ɗin. Amma za ka ga wasu in dai 'ya'yan mata suna nan wanda ba nasu ba a gida, to sun dinga haɗuwa da wulaƙanci kenan. Ba haka al'amari yake ba. Ku duba fa kan dukan bawa fa, annabi da yayi magana, ina ga wani sahabi wani kamar yanta da bawansa yayi. Kaga bawa ne, To don haka, haka ake buƙata. Sun maƙala Amirin ya ce, a'ɗainakaha bi gairi shay'in, za mu baka wannan hadisin ba tare da wani abu ba. Wa qad kana yarkabu fiha duna ila al-Madina, ya ce mun kasance muna hawa mu nemi wannan hadisi kuwa bayan wannan. Suka ce wannan hadisin, shi wanda ya je rawaito ya ɗauko hadisin ya sha wahala wajen gano wannan hadisin, amma ya ce kawai za mu baka wannan hadisin kyauta ba tare da ka sha wahala ba. Kamar Muwaɗɗa na Imam Malik ai, shekara 40 ya haɗa Muwaɗɗa, shekara 40 ba. Amma wani ya zo ya karanta shi a kwana 40, ya ce kai, ya ce abun da na yi ko shekara 40 ina fama da shi, amma kwana 40 ka zo ka karanta shi gaba ɗaya kaf. Kaga wannan kenan. Kamar Sahih Bukhari da muke karanta wannan, shekara 16 ya haɗa littafin nan, shekara 16. Amma za ka ga yanzu wani idan ya saka shi a gaba, shekara 1 ma zai iya gama da shi. Amma kaga shi kuma ya yi ƙoƙari ne ya haɗa abubuwan saboda komai ya tafi a daidai. In za a ɗauko wahalan da magabata suka sha kafin abu ya zamanto yadda muke buƙata, sun sha wahala. Amma kaga yanzu mu zo mu karanta mai zamanto mana matsala wanda su suka sha wahala a kansa. Allah ya samu dace. Sai babu izatil imami an-nisa wa ta'limihinna. Kun fahimci wannan maganar na baya ko da muke magana akan amatu wa ahlahu da mutanensa? Kaga babu, ba kawo maganar iyalanka ba, ko an kawo? To amma magana ne dunkulalliya ne aka dunkula ta. Shi yasa kullum muke magana, in mutum zaka yi karatu ka zama mai lura ne. Yanzu kaga yanzu a nan in aka tafi da shi, kaga ba kawo maganar alu ba, amma in ka lura da abun da yake sama, ala kuma ko baka gan shi ba, to ya kamata ka yi tunani ya aka kawo baka gan shi ba. To a dunkule ne ƙarƙashin indahu amatu. To aka ce iyalanka, kamar da na faɗa, suna nan kamar baiwa ce ƙarƙashinka. To sai babi da shugaba zai wa mata nasiha wa ta'alimihinna, sannan kuma da koyar da su. Wannan babu laifi shugaba, a samu shugaba ya yi wa mata nasiha sannan kuma ya koya musu. Ko da za ku je suna suka, makarantar mata kaza, annabi bai yi shi ba, kaza kaza, duka wannan sharri shedan ne. Dama duk abin da zai kefa shedan sai ya zo ya tunkuɗe shi. Inda za a yi kyau, inda za ka biya ce shikenan, masu makarantar mata kortaye da kaza, duk wannan magana shaidan ne kawai yake so ya ruɗa saboda kada a samu wannan ilimi. Ina fata ana ganewa. To don haka wannan da yawa malama suna kafa hujja da hadisi na sallama ya yi wa mata karatu, ya tara su, su ne ma suka nema, sai ya saka musu rana. To saboda duk wani abun da idan ka samu foundation kuma kaga yadda jama'a suke, yadda lamarin yake, kai baka da lokaci, sannan kuma lalle wannan gun da mata suke karatu, ka amintu da yadda suke magana ya kare, amintuwa na ake buƙata. In matan za su fita da irin sifa yadda musulunci gabata, wannan babu laifi. Amma in ba za su fita da irin shigan musulunci ba, nan kuma haramun ne. Amma in za a fita yadda ake buƙata, wannan babu laifi a kansa. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن أيوب قال سمعت عطاء قال سمعت ابن عباس قال أشهد على النبي صلى الله عليه وسلم، أو قال عطاء أشهد على ابن عباس أن صلى الله عليه وسلم خرج ومعه بلال فظن أنه لا يسمع النساء فوعظهن وأمرهن بالصدقة، فجعلت المرأة يلقي القرط والخاتم وبلال يأخذ في طرف ثوبه. وقال إسماعيل عن أيوب عن عطاء قال عن ابن عباس أشهد على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Wannan hadisi na shi Ada'u ibn Abi Rabah, kun san Ada'u nan ga karanta tarihinsa, baƙin mutum ne ba. Ada'u ibn Abi Rabah baƙi ne, sannan mai ido ɗaya ne, mai shanyayyen hannu ne, hannunsa ma ɗaya. Ada'u ibn Abi Rabah. Ku duba Muqaddimatu Ibn Salah, littafi ne wanda Ibn Salah ya kawo akan musalal hadisi. Idan kuka duba babi na ƙarshe-ƙarshe, sai da ya girga bagage guda 10, suka ce bayan rasu Annabi sallama da bayan sahabbai, ba a taɓa ga wanda suka riƙe addini ba kamar bagaƙen mutane. Ba a san wanda suka san ilmin hadisi kamar bagaƙen mutane ba. Muqaddima Ibn Salah shi ya tabbatar da wannan. Hatta idan aka tambayi wa aka bar a Khurasan, a Kufa, suka ce Ada'u aka bar miji, kuma shine shugaba. Akan me suka ce? Saboda yana da ilimin addini ne, bawa ne, baki ne. Shine suka ce lallai baƙaƙe sun mulki Larabawa. Ku duba Nafi'u Almadani. Nafi'u shine ɗalibi Abdullahi ibn Umar.
Su Man Bashir sun sani, su ne masu Shaɗibiya. Shaɗibiya nasu ne, ba namu ba ne. Idan kuka duba a ɓangaren haddan Qur'aninsa, baƙi ne, amma suka ce idan har yana karatu ma ƙamshi yake fita masalar Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsabar Qur'ani. Ku duba shara na Shaɗibiya, baƙi ne. Mana in zaka ɗiba bayan Annabi sallallahu bayan nan, ya ce ba a taɓa wanda suka tallafa addini ba kamar su. Yanzu Imam Bukhari da kuke gani, baƙi mutum ne, ba fari ba ne. Imam Bukhari da kansa da muke karatu a littafinsa. Ku duba. A sai baƙaƙe sai mu gode Allah maɗaukakin sarki. Bayan wannan an tabbatar, shine na ba da littafi, ku je ku duba a ƙarshen Muqaddam Ibn Salah, za ku ga tarihin wani an bar shi a gari kaza, waye ne, bawa ne, da me kuka ba suka? Saboda ilimi ne. Wane mun bar shi a Khurasan saboda me? Saboda ilimi. Yace kai, Habashawa sun mulke mu, saboda lokacin Larabawa da man su kasuwa ne, su kuwa bakaken da aka ɗauko sai suka shiga karatu. Ina fata ana fahimta ko? To zaka Allah ya samu dace. To shi wannan da kuke ganin sa, Ata'u ibn Abi Rabah, baƙin mutum ne, kamar yadda na faɗa. Ƙarshen kafin ya rasu ma sai da idan sanin gaba ɗaya ya ɗauke. Ku duba Siyar A'lamin Nubala, littafin Imamu Zahabi, ku duba shi, amma a mujalladi na 5. Idan kuka duba zaka ga idon sa ɗin yadda yake haka, da ƙarshen sai idon ya ɗauke gaba ɗaya. Sannan ga hannunsa a shanye, sannan ga baƙi ne, sannan kuma ga shi nan malami ne. To haka Allah ya samu dace. Yace na ji dan Abbas yana cewa ashhadu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, na halirci, karkace na shaida wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, dama ashhadu tabbatarwa ne, tabbatarwa ko babinsa ashhadu zaka samu akwai hadara a ƙarƙashin ashhadu. Na halarto, sannan kuma na shaida, na tabbatar. Shaida iri biyu ce. Shaida ana buƙatar ganin ido ko kuma mutum ya maka da baki da baki. To a nan yanzu kace ashhadu ala nabi, na halarci wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ashhadu ala Ibn Abbas, na halarci wajen Abdullahi dan Abbas. Annabi sallama in wajen dan Abbas yadda ya ba da labari ya tabbatar na je wajen dan Abbas, amma ga abu da dan Abbas ya gaya mini, shine kenan ashhadu ala Ibn Abbas, sami'tu Ibn Abbas, na ji dan Abbas ga abun da na je na ji ga abun da yake faɗa. Don guri fa yana da rikitarwa, amma ina kun fahimta ko? Ma'ana ashhadu ya ce sami'tu ala, qala yana cewa sami'tu Ibn Abbas, inna ma'ana shine ashhadu ala Ibn Abbas, na shaida, na tabbatar ga abun da Ibn Abbas din ya faɗa. Yace Khalid bin Sallama ya fito tare da Bilal, fa zanna, shi Bilal yake tunani annahu shaida sallallahu alaihi wasallam bai yi wa mata nasiha ba, shi a tunaninsa. Fa wa'azahunna wa amarahunna bis sadaqa, ya musu wa'azi, sannan sai umurci mata su dinga suna ba da sadaka. Fajalatil mar'atu, sai mata suka shiga yulqil qurda, suna jefa da ɗan kunnen su. Qurda ɗan kunne ne. In kace alhulliyi, shi kuma abun warwaro ne. In kace almiswar, shi kuma abun da ake sakawa a nan shine Miswar na mata, abun da suke sakawa hannu rawu rawun nan. Alhulli kuma shine asalin abun warwaro wanda yake haɗe da sarƙa, shine ake kiransa. Qurdu kuma asalin ɗan kunne ne kawai, amma na zinare ne. Laraba malam kowane abu suna da shi. Misali kamar yanzu idan wata ya tsaya, suna kiransa al-hilal ne, sai ta zamanto kamar in ta yi kwana 3, in ta yi kwana 19 ya zama Badar, har ta tana ta tafi akan Badar ne. To shi kowane abu suna ba shi haƙinsa ne. Idan za in ka ce ƙurdu, sun san abun ɗan kunne ne amma na zinare ne. Idan ka ce alhulli, abun ado ɗan kunne da kuma yadda sarkansa ake kiransa. Idan ka ce Miswar kuma warwaro kawai na hannu, haka suke kiransa. To ina fata mun fahimta ko? Sannan wal khawatima, sannan kuma da zobe. Wa Bilal, sannan Bilal ya khudhu fi tarafi thawbihi, yana ɗauka wannan abu a cikin ka a kayansa, yake cewa ya ɗauka yana sakawa a kayansa. To haka yanzu wannan abun da yake nuna mana na sallama yayi wa mata nasiha, sannan ya umarce su kuma da su yi mai da su ba da sadaka. To yanzu misali in ana buƙatar sadaka a masallaci, ba kun san kowane juma'a ana bayarwa a nan ba? To ya kamata matan ku da suke gida a gaya musu ga abun da ake yi. In akwai take da sana'a ta bayar, sai ku kawo. Ina fata ana fahimta. Ai abun da ya musu nan daga baya fa matan sukan ba da sadaka. Babu laifi duk abun da ake tarayya a kansa alaɗa ga yawa iyalai ga abun da kai ta da ƙarfi ta bayar, in babu kuma shikenan. To wannan kenan. Ismail ya ce an Ayyuba Sannan an Aɗa qala Ibn Abbas ashhadu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai babu na gaba, alhir. Lokaci yayi? To, sun nuna min lokaci yayi, sai mu tsaya nan. Abin da muka gane, Allah ya ba mu lada. Kurakurai, sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.